Ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya za abin nan, kada ya zalunce shi kuma kada ya miƙa shi. Lokacin da maƙiya suke neman a sa musu musulmi a hannunsu, kada musulmi ya kuskura ya miƙa ɗan uwa ne musulmi ga maƙiya, kafirai ke, ko da ƙasa ko jaha ko local government ko gari ko unguwa ta kafirai musulmi ya je ya yi laifi, yan sun ka zo sun ka faɗa, ba a ɗaukar musulmi a basu, ba a yin haka, sai dai su faɗa su kawo shaida. In sun kawo, musulmai su yi ma ɗan uwansu musulmi hukunci yadda musulunci ya ce a yi hukunci ga wanda ya aikata irin wannan laifi. Amma ba a cewa ɗauki musulmi a ba kafirai, yadda an kai a jihar Kano wasu shekaru, an ka ɗauki wani saboda ya musuluntar da wata a kudanci, kuma suka yi aure, sun ka biyo shi, kuma an ka ɗauki musulmi daga jihar Kano an ka ba kafirai shi suka tafiya, aka ba kafirai shi sun ka tafiya da shi a jihohinsu. Sun ka mai hukuncin da suka yi mai, kuma aka je aka tsare shi, aka ɗanɗana mai kuɗa ta yadda an ka ga dama. Wannan kuskure ne, ba a yin haka na musulunci ya hana kaji. La yazlimuhu wa la yuslimuhu, baya miƙa shi ga makiya, ba a yi. Wannan shi ya kawo ƙasar Afghanistan, shi yasa ƙasar America ta rinƙa yaƙa Afghanistan. Su ma masu addinin su suka yi tsaye, su ma sun ka tasowa an ka ci gaba da jihadi, saboda Usama bin Laden ya je ƙasar Afghanistan. Sun ka ce Usama yana da laifi, don haka a kawo Usama bin Laden su hukunta shi. Shugaban ƙasar Afghanistan ya ce a Mullah Umar ya ce a su kawo laifin da ya yi, da shaidannu za su yi mai hukunci. Suka ce a'a. Ya tara manyan malamai na ƙasar, suka yi mitin lokaci bayan lokaci, ma ta nuno su, duk da CNN ta yi ta wannan, tana ta nunowa, daga wannan malami ya zo ya jingina keke ta, wannan ya zo ya jingina mashin ɗin ne, wanga ya fakin mota ta, wanga ya zo ma da kafa, wanga ya zo da doki ne, wanga da kaza. Suka ƙara duk tattauna, suka ba ga wani, suka ce ina a musulunci ba a miƙa musulmi ga kafirai su yi mai hukunci, ba a yi. Amerika ta ce lalle ko a bata Osama bin Laden ko take Afghanistan. Mullah Umar ya ce su kawo laifin da ya yi, sai su kawo shaida, za su yi mai hukunci yadda shari'a musulunci ta ce a yi. Suka ce sai dai a basu, ya ce bai basu. Suka ce za su haƙi kasa, ya ce to aljihadul jihad. Kaji abin da ya faru. Mutane ba su abin da ake yi. Waɗannan mutanen kinkinkin suke, yadda kake son ka rayu ka ci, wallahi haka suke son su mutu a hanyar Allah. Biɗan mutuwa suke yi ma, ba abin da ya dame su. Kaji abin da ya kawo wannan. Shikenan America ta haɗa da su, su ma suka haɗa, kawai aka taso. Mullah Umar daga nan ma ya sauka shugabancin ƙasar, ya bi su Osama bin Laden, ya bi 'yan Afghanistan, an ka shiga dajin shi cikin tsaunuka da sauransu, ya tafi shi. Ba ne tun da har gane lulluɓe yake da bargo tun daga kai ne har ƙasa. Fuska ce kawai kake gani. Wani lokaci ma ko fuska ce baka, sai dai ga ido ne guda inda yake kallo inda ake tafiya. Shikenan kuma aka yi ta fama. To shine abin mutane ba su abin da Allah ya sauƙaƙa ya tsare mu. Saboda Usama ya kai musu kawai ya ta yawo ƙasashe, ya zauna Sudan, ya zauna ina, duk inda ya zauna sai ka kai ina Sudan ana so a fatattake su, ai kaza, ya ga alamun ba su ya sai ya taso kawai Afghanistan. Ka ce ba za a ba da shi. To shine abin. Wannan gaba ce la yuslimu, musulmi baya miƙa ɗan uwa ne musulmi ga maƙiya sai mai hukunci, ba a yi. Sai dai gaba ɗaya mu mutu, ƙarya ne. Bai yiwuwa ka ba da musulmi ɗan uwanka mai addini ga kafirai, kai ba ka san walaganci za su yi mishi. Za su yi mai renin wayo, za su yi mai tsirara, su yi mai abin da sun ka ga dama. A ba shi gwale-gwale, a taci abin nan labaran sirri. To ba a ba su, sai dai mu haɗu mu duka, mai mutuwa ya mutu, mai rayuwa ya rayu, haka ake, ba a basu. Amma in aka kawo ga shaidu ya yi, to kuma ba a cewa namu ne a shigan mai, a'a. To shi ma da shari'a ta ce ai za a yi mai hukunci, amma dai yana hannu da mutunci ne da kuma maza a mai hukunci. To haka ake yi. Annabi ya ce wa man kana fi hajati akhi, duk wanda ya